Ka kalle su da kyau, ba'asuhum bainahum shadidun. A tsakaninsu ma yaƙin su mai tsanani ne. Wa qulubuhum shatta.
Tahsibu.
Tahsibuhum jami'an, zaka yi tsammanin su kansu haɗe yake. Allah ce wa qulubuhum shatta, amma zukatansu sun sha bamban. Mun ga irin su a Najeriya.
Kwarai kuwa.
Akwai waɗanda suka kafirta kowa, suka kafa ƙungiya, su ma sai suka rabu biyu.
Tabbas.
Da suka rabu biyu kuma guda ya kafirta guda. Saurara ka ji. Sun zo ne suka ɗaga yatsa, ƙungiyar masu kare suna suka kafirta kowa, suka ce kowa kafiri ne, ba a cin yankan mutum, ba a bin shi sallah, ba a auren ɗiye shi, komai sai da suka faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Ha, suna cikin tafiya ri kawai sai suka datsu biyu. Aka yi Jos, aka yi Kaduna. Ha, da aka rabu biyu kuma sai waɗannan suka ce ma waɗancan kafirai, waɗancan ma suka ce ma waɗannan kafirai. Yanzu in ya tabbata kafirtawa da kowa ya ma kowa, yanzu ina musulmi ya rage? Dama dai sun hidda kowa, sauran su kaɗai.
Kwarai kuwa.
Ya koma duk duniya ba sauran musulmi ko kwara ɗaya kenan.
Haka yake.
In dai a ra'ayinsu. Tun da dama sun fi da kowa fa, su ɗan ɗariƙa, su ɗan shi'a, su mai bin ƙur'ani, su kowa, sun ce gaba ɗaya kowa kafiri ne sai su. Aka ce to alhamdulillah, sannun ku da zuwa. Su ma kawai sai suka rabu biyu. Da suka rabu biyu sai guda A ta kafirta B, B ta kafirta A.
Ba sauran musulmi.
To yanzu ina musulmi dada?
Babu.
Shine tahsibuhum jami'an, za ka yi tsammanin su duk ɗaya ne, amma wa qulubuhum shatta, zukatansu daban-daban ne. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Saboda mu su mutane ne waɗanda ba su hankalta. Ba dan haka ba, saboda Allah ka zo kai ma fa fahimta ce ka zo da ita, ba wahayi aka yi maka ba.
Ƙwarai.
To sai ka zo kawai da niyyar wannan fahimtar, duk wanda bai yi ta ba kawai kafirta shi zaka yi, kuma wai ka yadda ma ka yaƙe shi. Kun san inda Allah ya kawo taimako da ya zama su kaɗai ke da irin wannan ra'ayin cewa duk wanda bai yin nashi kafiri ne kuma kana niyyar kashe shi.
Gaskiya ne.
Yanzu misali irin wannan ra'ayin na duk wanda bai naka kace kafiri ne kuma kace jinin shi ya halatta. Yanzu idan yan dariƙa su ma haka suke, a ce mu ma haka muke, mu ma su ma yan shi'a haka suke, su ma kuma gashi waɗannan din su ma haka suke, don Allah ya za a rayu?
Ba za a rayu ba.
Allah ya taimaka cikin aƙidun musulunci su kaɗai ke da ra'ayin cewa duk wanda bai nasu kafiri ne kuma jinin shi ya halatta. Su kaɗai ke da wannan ra'ayin.
Gaskiya ne.
Da a ce kowa irin wannan ra'ayin gare shi, ina tabbatar muku ba yadda za a yi ma a iya noma a ci da kai, ko a zanna ma inuwa a huta, ko a ci wata kasuwa, saboda ai kowa na son kashe kowa.
Kwarai kuwa.
To Allah ya taimaka su kaɗai ke da halin, an kibiyo musu.
Da mutum bai san haɗu kowa sai yake
A ce dai kawai yadda suke da ra'ayin cewa duk wanda bai aqida su kafiri ne kuma jinin shi ya halatta, to a ce sauran aqidun musulmi ma haka suka ɗauka cewa in baka nasu, a ce su ma kuma kiristoci haka suka ɗauka, in baka nasu sai sun kashe ka. Gaya mana yadda za mu iya rayuwa.
Ba ta rayu, rayuwa ba ta yi ba.
Hmm?